To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda a yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato tattaunawa da bako. Inda a yau shirin ya karɓi bakoncin wani matashin injiniya wanda yake kuma yake harkan gine-gine a nan birnin tarayya Abuja da kuma wajen wato tarayya, inda da yake suke harkokinsu. Inda a yau za mu ji wato a bayani daga gare shi, musamman ma abin shafi a ɓangaren wato injiniyanci a nan gida Najeriya, da kuma irin matsalolin da suke fuskanta, da kuma irin yanayin ayyukan da suke samu, wanda da yawa za mu ga cewar a irin matasa irin waɗannan a ga Allah ya ba su baiwa na yin aiki ɗin, amma sau da dama kun san an ce wai idan baka da uban gida ko kuma baka da mai tsaya maka a wasu harkoki ɗin, duk iliminka, duk yanda ka iya abu, shikenan kuma sai ga abubuwan suna ta taɓarɓarewa. Injiniya Shehu Ato Muhammad, barka da shigowa.
Barka da.
To a injiniya, bari mu fara da jin cewar ta ya ka koyi shi wannan injiniyanci ɗin nan, gashi ana kiranka da injiniya.
To, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni dai na je University of Maiduguri. Na graduating 2014 a department na Civil and Water Resources Engineering. To, bayan na graduating, tun lokacin da na fita attachment dina, na ke fafutuka wannan harkar 2013. So na gama NYSC na 2016. To, tun 2016 ɗin nan, before na gama NYSC da wata kamar 3, na samu na fara aiki da wani kamfanin Chinese a nan Dangote Cement a construction da suke na Line 5. Line 5 na Dangote Cement a da yake Obajana.
Eh, da ke nan Obajana.
Yes. So haka dai na ci gaba da fafutuka. Ina yi, mun gama NYSC, na ci gaba da aiki da su. Early 2017 sai aikin nasu sai zo ya ƙare. Da ya ƙare sai na bar su. Sunan kamfanin Chinese ɗin Rockseed International Limited. So da aikin su ya ƙare shine sai na zo na sake samun aiki da wasu kamfanin Sinoma International. Su ne main contractors na Dangote, a Dangote Cement na construction. So sai na fara aiki da su a nan Obajanan dai daga 2017 March zuwa 2017 August. To daga nan shine daga 2017 August sai na bi su Dangote Refinery, suna da contract a Dangote Refinery. Sai na je na bi su, muka yi ta aiki da su zuwa har ending na 2018. So 2018 sai ending still sai na bar su. Early 2019 sai na sake koma wani construction company ana kiransa Rockseed. Su kuma kamfanin Lebanon a the same refinery na Dangote. Su ma haka ne ta aiki da su har zuwa ending na 2019. A ending na 2019 sai na sake samun aiki da wani construction company. Su a Lagos suke. Sun samu contract a nan Abuja. Aikin Bilat a nan Amazon Street. To daga nan sai suka ɗauke ni, sai na zo ni wajen, ni ne senior engineer nasu a nan Amazon Street na project nasu da suka yi. So mun aiki da su har zuwa 2020. So a 2020 nan ma sai na bar su, sai na sake komawa wani company a nan Air Force Base Bauchi. So su ma suna construction na Air Force Base na hangar. To a nan dai na aiki da su suma har 2021 August. So sai ai suka samu problem na funding, sai aikin su ma ya tsaya. Sai na sake komawa Triacta a nan Bauchi, aiki da suke, sai na yi 3 weeks da su. After 3 weeks sai na sake barin su, sai na dawo Abuja nan wurin na jona wani company, Estate Developers, Ricardo Homes Limited. So nan ne dai na yi ta aiki da su suma har ending na 2019. To sun an babbani aiki site wurin uku, an samu problem da FCDA, an dan kula site din. So yanzu dai haka dai aiki nake a zaman kaina, mutane sun samu aiki su bani haka.
Na'am, a wannan aiki naku, menene bambancin idan aka ce misali injiniya? Yanzu akwai wanda za ga suna kiran kansu injiniyoyi, amma kuma Misali yanzu wani kawai yana aiki ne ɗan gyare-gyaren wuta ko da a irin misali kamfani ne, ko kuma an samu wani kwangila an tafi na makaranta, amma sai ya kira kansa injiniya. Wani kuma lura kawai da aikin yake, supervision. Amma ko akwai bambanci? Za ka iya bambance mana tsakanin waɗannan?
Akwai bambanci.
Na'am.
Kaga kamar da kai magana ɓangaren Engineering da doctor, ana musu wannan hawan ƙawara.
Electrical engineering.
Yanzu zaka ga, for example, mutum ko magani ya zo fara sayarwa ko na gargajiya, zaka ji ana kiransa doctor.
Lalle dai kam.
To haka yake faruwa mu ma a layin namu Na construction.
Na engineer.
Kaga akwai electrical engineering. To akwai kuma in ka dawo nan gurin construction, akwai civil engineers is under structural engineer, is under civil engineering.
engineer.
Civil engineering is general ai. To akwai kuma kaga quantity survey, akwai architecture. So abun Yawa, duk wannan ba injiniyoyi ba ne.
Duka waɗannan injiniyoyi ne.
Engineer su ne, shine structural engineer, which is under civil. Civil shine general din ai.
Shine general language.
To shi kuma quantity survey aikinsa daban, aikinsa ya quantify ne. Shi kuma architecture aikinsa ya yi zane ne. To amma abun namu, harkar namu sanuwa tana alaƙa da sanuwa ne. Yanzu kai quantity survey ne, in mutane sun san ka, sai ka ga kai ne ma inji. In dai kana aiki a site kawai, kana zuwa kasuwa ba, kamar yadda ka faɗa, ko accounting ka karanta, in dai za ka rinka zuwa site kana tsaya a lebura kawai, amma kama injiniya. Yawwa, so balle quantity survey ma wanda yana da alaƙa da wurin.
Zane, eh.
Yawwa, yana da shi no quantifying materials, zai baka quantity na materials. So kaga kawai wannan shi ma injiniya ke kiransa. So in ya fi aikin da ya kamata ma pure civil engineering work ne, sai gana ba architecture ko kuma quantity survey, sabila da mai sanuwan da yi. In ka sanu, mutane suna amfani da kawai an san ka ne. Kana aiki anan, kana aiki anan, ba tare da an yi duba ga kai injiniya ne ko ba injiniya ba ne, sai a baka. So kuma experience ɗin sometimes ba shi bane. Kana da experience ɗin, ka san aikin ka yi komai, amma kuma sabila da baka san jama'a ba. Wani ma in ka zo ka sai na shakka shakkan ɗari, ai bai ga kayan na aikin ba, bai ga kayan aikin ba. Ko da ka ce masa kai injiniya ne kuma kai, sai ka nuna masa sample. To wancan da ya fi sani shi zai ba wa aiki. To kaga shi yasa kowa sai gan shi ana foreman, sai gan shi a sai ma ana kiransa injiniya.
Kwarai da gaske.
Kawai da ya zo yana tsayawa kan mutane, shikenan kawai injiniya sunan shi.
Shikenan ya zama injiniya.
Ya zama injiniya, sai gana kiransa injiniya. Wanda kuma ba haka bane.
Wato Akwai bambanci sosai tsakanin waɗannan ababe.
Akwai bambanci.
Amma izuwa yanzu idan muka dubi misali ayyukan injiniya a yanzu da kuma baya, me za ka iya cewa akwai bambanci da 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 yanzu, musamman ta fuskacin ci gaba kuma ƙalubale?
Eh, akwai bambanci mana. Kama yanzu a da, ka san da ke lokacin kowa bai menene gane harkan injiniyancin ba. Yawwa. Yanzu kuma kowa kawai harkan construction, kowa ya ɗauke shi harkan kawai akwai kuɗi ne. Shi yasa ka tambaye ni me yasa sai ga wani kowa wannan ana kiransa injiniya. Yanzu wani ma kwata-kwata bai da alaƙa da layin ya karanta. Amma saboda ya ji yana son akwai kuɗi, sai gana ƙoƙarin yawwa Da ƙarfi sai zo kutsa.
kuma sannan ya samu iyayen gida.
Sai zo ce wai shi sai ya zama injiniya. Sai ga yana zuwa a bashi aiki. To su kuma mutane yawanci client suna amfani da sanuwa ne. Yawwa, sanuwa ne, su ba wai sun san harkan ba ne. Yanzu wani ka ce ya bambanta maka quantity survey da na gama da architecture da civil engineer, ba zai iya ba. Yawwa, shi dai kawai duk wanda zai zo ga site, zai zo ba shi quotation, ya zo tsaya kawai shi ya kira shi engineer. To saboda yanzu harkan kowa ya believing cewa harkan akwai kuɗi. Kawai kowa kawai shi construction zai zo shigo kawai. Zai zo shigo. Wani ma za ka samu accounting ya karanta. Wani ma za ka ga political science ya karanta.
Kwarai da gaske.
Wai dole yana son zai converting zai zama site engineer. To shine, to kuma harkan yana da alaƙa da sanuwa. In baka sanu ba, duk experience ɗinka da sanin aikinka, sai ka ga kana nan a gefe kana baya.
To, lallai fa. A misali injiniya, idan muka kalli al'amura yanzu, za ga cewa da yawa wasu jihohi za ga musamman ga waɗanda suke da wannan experience ɗin abin da za su yi. Misali kwangila ce na cikin gida ko wasu makarantu ko wasu gine-gine da gwamnatin jiha za ta yi, amma ba za ta ɗauki na cikin gida ba, sai ta tafi wata uwa nesan duniya. Ƙarshen ta ma in aka yi wasa sai ta gayyaci wani kamfani daga ƙasar waje, wai su ne za su yi aikin. Ya kake kallon wannan?
Yes, kamar yadda na ma bayani a experience na company da dama da na aiki da su. Na aiki da Chinese, na aiki da Lebanese, Na yi aiki da Italian company, duk na yi aiki da su. To mu a belief namu shine kawai in za ga farin mutum kawai, in za ga bature kawai koya ne ya san aiki. Kawai mu shine belief namu. So yawanci lokacin da na aiki a Obajana da Snowman nan kamfanin China na, a lokacin akwai abin da na gano sosai. Yawanci su ma a nan suke samun experience. In sun zo nan ne suke samun experience.
Wasu ilimin ba su da shi a can kawai a nan suke ɗauka.
Yawa ba su da shi sun zo a nan ne sun zo a kansu, amma da ke kasan su shi bature ya iya training din nashi. Su ba su da wannan kyashi din. Sai ka ga yanzu kai injiniya ne, ka zo daga Lebanon, ka san aiki, akwai wani opportunity ka samu, kawai sai ka kira wani daga can wanda zero experience ne, amma za ka rinka guide nashi. To su kuma da ke su ka gane ba, su kuma suna da hazaƙan su san aikin nan da nan, sai ga sun picking. Ko a Bauchi ma tractor da na aiki da su na 3 weeks, wani abin ya faru. Akwai wani road construction da suka samu 70 km. So project manager ya kira wani brother na shi daga Lebanon, ya zo shi. Ya gama, just fresh graduate ne. Ya zo shi ya bashi project manager na wannan site din.
Kai.
So haka kullum na kani a office na kan zo yana guiding nashi. So in mu anan ne yanzu Najeriya, kawai sai a ce maka wannan za a ce ai baka da experience, sai kana da 10 years experience, 15 years experience.
Subhana.
To experience nan a ina za ka je ka so shi? A kasuwa ne? Dole sai an zo an fitin naka through.
Lalle dai kam.
To shine Yawwa, wani su din ma yawanci cikin fararen fatan da kake gani ba kowa ba ne wai injiniya cikin su.
Wato kuna samun irin wannan matsalolin. Asalin injiniya ba.
Ba kowa ba ne injiniya, kuma ba wai kowa ba ne ya san aiki, amma da ke kasan kaga farin mutum mu muna
Eh, za su iya sajewa da 'yan uwansu.
Yawwa, to shine abin da yake faruwa kenan.
To amma yanzu kamar yadda su suke zuwa ake ba su kwangila a nan gida Najeriya, kuma ana iya kiran ku zuwa wasu ƙasashe ku je ku yi wani aikin?
A ba a kira mu gaskiya, ba a kira su din ake kiran su ne nan wurin. Kamar yanzu ka ga yadda na gaya maka, akwai dai bambanci da mu da su. Ka ko in terms of kayan aiki, su suna da kayan aiki. Yadda suke da kayan aiki, mu yawanci kamfanonin mu na nan ba su da shi, ba su da irin wannan kayan aiki. Amma dai ni I believe shine cewa mu Nigerian engineers, inda za a rinka ba mu opportunity, muna da role da za mu play. So babu wannan abu ne sai mun riga masu sanuwa ne. In baka sanu ba kuma, duk yanda ka sanu ma, an ga farin mutum sai a ɗauke shi a saman ka.
Na'am, a fifita shi a kanka.
Yawa, yawwa, an ga farin mutum.
To amma ya za ka bayyana alakan ɗan kwangila da kuma injiniya, wanda wata rana sai ga ɗan kwangilan ma kaman shi ne ma kai da shan wahala, shi kuma da moro-moron gaba ɗaya abubuwa, ko kuma akwai wata kyakkyawar fahimta tsakaninku?
To kamar yanzu harkan kwangila, akwai wanda nake gaya maka za ka samu shi bai san harkan ba ma, zai shigo sai ya zama ɗan kwangila na construction. To kai injiniya za ka zo kana gaya masa ga abin da za yi, ga yanda za yi, dan kamar na gaya masa, structural engineer is all about yanda aikin zai ya zauna. To shi kuma ɗan kwangila yana tunanin shi me zai samu ne, ribansa, abin da zai rinka samu, ba wai ya yi aikin dan ka gaya masa ya aikin dan aikin ya yi lasting ba. Kowa zo gani ba, shi me zai samu ne. So sai ka zo ga kana gaya mishi, shi yana cewa ina. Yanzu misali a nan wurin foundation ne, ga yanda aka yi shi, ba irin foundation ɗin da ya kamata a yi ba aka yi a wajen. So idan ya zo yana da wani wuri, in ka zo ka ce masa ga foundation ɗin da ya kamata a yi ginin ya zauna, sai zo ce maka ai a can wuri kaza ma za samu an yi irin wannan foundation ɗin ya zauna. So su ba sa bin abun a ilmance. So su damuwansu kawai ai an yi a can ma, to saboda haka anan ma kawai za a yi shi a haka. To wannan shine.
To idan muka duba abin da ya shafi misali a wajen ta fuskacin kayan aiki fa, sau da dama za a ga in titi ne an yi ne, sai ga kwana 2 kawai titi ya zo ya samu matsala. In kwalbati ne aka yi, sai ga kwana 2 in an yi ambaliyar ruwa baya iya ɗaukan wannan ababe. A ina waɗannan matsaloli suke faruwa?
Matsalan shine akwai issue na corruption.
A cikin harkar.
Yawa, corruption, cin hanci ne. Za a zo a ce maka ga abin da ya kamata, za ka saka kai 6 inches thickness na abu, sai a zo 9 inches, sai ka zo kana saka 6 inches or 4 inches. Yawa, saboda wannan a samu raran wannan kuɗi. Yanzu an ce thickness na casting, for example, 6 inches ne.
Na'am, a nan matsalar.
Sai ka zo ka rage ka saka 4 inches. So wannan difference of 2 inches nan, in babban project ne, millions na kuɗi ne zai fito a ciki. Sannan kuma on the other hand, yadda nake gaya maka, wani ba injiniya ba ne, Sai a zo a ajiye shi kawai, a zo a ajiye shi a position na engineer. Yauwa.
Duk ana samun irin
Duk ana samun irin wannan problem ɗin. Ko kuma kamar da na gaya maka, kai injiniya ne, kana aiki under contractor, kana gaya masa ga abin da ya kamata za a yi. Shi yasa the best thing shine yanda na aiki lokacin da na aiki a refinery na Dangote, wani dan India da na samu irin wannan na fara samun wani irin wannan problem da company da na aiki da su, sai ke ce min the best thing shine in kana injiniya kana ga company ga abin da ya kamata su yi, ga abin da ya kamata su yi, su bara they are not ready su providing din wannan kayan aikin da za yi, is better ka bar musu aikin su. Saboda shi aikin engineering ba a ɓoye, baya ɓuya. Yanzu na aiki a nan wurin, duk wanda ya zo wuce, in titi ne aka yi shi ko gada, ka gani za a gan shi. Ko mutumin da yake ƙauye ne ya zo wucewa, in aikin ya yi kyau zai gani, zai ce, "Kai, wannan kamfanin da suka aiki nan sun yi aiki." Babu ne da za ka ɓoye shi ba. Yes.
To amma kuna samun matsaloli irin misali kamar rugujewan gida, misali an ce gida na mun sa akwai abin da akwai wani gida da ya ruguje mai hawa a nan birnin tarayya Abuja, wanda tuni ministan birnin tarayya Abuja ya ce a je a nemo mai gidan ko kuma da su injiniyoyin da suka yi wannan aiki din. Shin irin wannan matsalar tana iya faruwa?
Tana faruwa. Akwai abubuwa da dama da yake jawo irin wannan matsala. Yauwa. Kamar yadda na gaya maka, na gaya maka ɗaya daga cikin matsalolin a ciki, irin na wanda ba injiniya ba, an zo misali ka zo site, aikin da ya kamata civil work, structural engineer ne a wurin, ka zo ka ba architecture ko quantity surveyor. Kuma akwai lack of proper supervision, rashin supervision na aiki.
Na'am, rashin sanya ido.
Kaga kowa yana da contribution a wurin building collapse. Kaga da kan engineer zuwa kafinta zuwa iron bender zuwa labor.
Su leburori.
Abu ne Yanzu iron bender ka ce masa ga abin da zai maka, ga yanda zai lafi maka rodi, ga abin da mai kana matsawan baka kusa da shi, zai abin da ya ga dama kawai saboda ya samu ya gama aikin shi. Haka shi ma labor, ga abin da zaka gaya mishi zai yi lokacin casting ko kuma lokacin tono, in kana matsawa zai je wani abu daban.
Ya je abin da kawai zai samu ya yi masa sauƙi ko kuma ya gama.
Yawwa, to irin yawwa Irin yana fitowa duka daga wannan wuraren ne, kowa na bada contribution.
Na'am. Wato an samu rugujen gini, duk wa'in ne ya kamata a je a nemo su, ba wai mutum ɗaya.
Amma injiniya shine head in akwai proper supervision, shine head. Dole yana wurin, shi yasa ake maganar proper supervision. A rinka samun proper supervision. Kuma kamar yadda nake ga maka, client client ma suna bada contribution. Ga wurin da ga abin da zaka gaya masa za a yi fa. Wuri ne zaka ce masa fa wannan kai raft foundation za yi. In ya duba ya ga, sorry, za yi raft foundation, eh. In ya duba ya ga kuɗin da za a kashe yana da yawa, sai zo ce maka, kai, a bi ta wata hanya yi kaza kaza kaza. To kaga at the end of the day an zo an samu matsala. Kaga still engineer ne. To kaga duk yanda an samu building collapse, engineer za a je a nemo.
Eh, lalle. Injiniya za a je a nemo.
Ba za a je a nemo client din ba. Me yasa kai da ka bari?
Ƙwarai da
To shi yasa the best thing in kana da wannan issue da irin client irin wannan, ka bar masa aikin shi.
Yanzu menene babbar matsalar da ta dabaibaye harkar injiniyanci a Najeriya?
Ya, babban matsalar da ta dabaibaye harkar injiniyanci shine kamar yadda na gaya maka. Kaga akwai irin yanzu misali a irin Abuja nan. Za a zo a ce maka kai injiniya ne, da zarar ka shigo ta katuwar mota ka zo ka samu client, ba za a duba ka san aiki ko baka sani ba, kawai za a ɗauki aiki a baka.
Kawai a ganka dai da katuwar mota.
Yau wanda an ganka da katuwar mota kawai a business kawai ka san aiki, yes.
Da wasu shekkun kaya.
Ba damu da wai ka san aikin ko baka san aikin ba.
Subhanallah.
Kawai za a ɗauki aikin a baka. Wani ma ba layin ya karanta ba, kamar yadda na gaya maka.
Wani ma ƙarshen ta aka bashi sai ta kame kame yana nemo irin naku ku zo ku taimaka masa.
To yawwa
Kuma bai zai ba ku kuɗin da shi ya karɓa a can ba.
Sai je ya karɓi aikin, sai zo ta ɗaya gefen, sai zo ya je aikin maybe miliyan 5, zai zo ta ɗaya gefen ya zo ya same ka kai injiniya, ya zo yana baka wani ɗan kuɗi kaɗan ka zo ka yi aikin. To kuma akwai issue shi, wannan shine yake faruwa.
To amma injiniya, yanzu misali bari in bada wani misali. Yanzu misali ni ne yanzu nake son in sayi gida ko kuma nake so in yi gini. Menene matakin farko da ya kamata in yi na sayan filin tukun? A ina yake? A hanyar ruwa yake? Waɗannan ababen za mu so a ce ka wayar wa masu kallo kai a kansa.
Eh, idan misali za ka sayi fili, ko a ina ka sayi, ko a wani irin wuri ka sayi fili, bayan ka siya, the next thing shine dole ka je ka nemo, dole ka saka structural engineer a ciki. Ba za ka je yanzu kawai kana da project ba, kawai ka je ka ɗauko wai architecture shine komai ba. Ko quantity surveyor ba. Yawwa. Akwai buƙatan duka wayannan Ka haɗa su a wurin.
Ka haɗa su.
Yawwa, ka yi aiki da su. But structural engineer shine head.
Na'am, shi ne.
Yawwa, shi yawwa shine head.
Za ka je ka samu building plan approval. Idan ka samu, sai ka samu structural engineer a site. Yauwa, dan kowa da aikin shi. Akwai aikin ma yanzu kamar irin su bridge da kai magana, irin su culvert, irin su drainage. Wannan aikin ma babu wancan da na aikin civil engineer ne.
Na'am. Babu magana quantity surveyor a wajen ko architecture.
Yawa, babu ma Quantity surveyor ma to some certain extent civil engineer yana covering din aikin da yake.
A wani lokacin.
Yawa, eh, yana, yes.
Na'am.
To wani kuma zaka samu ko ya faru a unguwan da nake Lube, a kusa da gidan da nake, akwai wani wuri da su yi drainage. Ina gani wani nake tambayan wani mai ya ce mu ga can engineer ko mutumin is architecture.
Na'am.
Architecture ne. To kaga wannan aikin civil engineer ne.
Civil engineer.
Civil engineer ne aikin.
Na'am. To zuwa yanzu, musamman yanzu a yanzu da kake a yanzu, misali kana ƙarƙashin aiki, kana aiki da wani kamfani ne ko kuma kana aiki a kamfanin ka na kanka?
To yanzu ne ni ina aikin kaina ne yanzu haka.
Na'am, kana zaman kanka ne.
Ina zaman kaina ne yanzu haka.
Na'am.
Eh.
Kuma aiki yana iya ɗaukan ka ya kai ka zuwa kowace ko ina ne.
Ko Ko ina aiki in dai aiki.
Na'am, har ƙasashen waje za a iya zuwa a neme ka aro.
Ko ina. Ko ina inda aiki zai zo shi, ko ina za mu iya zuwa mu yi aiki.
To wani shawari kake ba musamman masu a ƙananan injiyoyi masu tasowa wanda suke da sha'awan da masu shigan burtu ɗin wanda suke su kawai shigan suke kukkutsa saboda dama da suka samu?
To shawaran da zan ba wa dai ƙananan injiniyoyi shine dole mutum ya tsaya ya koyi aiki, ya yi haƙuri. Daga farko dole sai ka sacrificing, kar ka sa wai dole wai za ka samu kuɗi. Kana hango wancan injiniyan shekaran 20 a field ɗin, kai ka shigo kawai shekara 2, 3, ka zo ka ce wai kaga yana shiga babban mota yana gida wai za ka yi. Dole sai ka koma ka je ka koyi aiki, ka shiga kamfani ka koyi aiki, ka tsaya. Ka kaskantar da kanka, ka san aiki, ka koye shi. Ka zo ka kamfani. To amma wani za ka samu injiniya ne wai yana makaranta yana koyarwa.
To.
Yes. Wani yana koyarwa a makaranta.
Lalle fa.
Wani yana nan a private school, za ka same shi wai injiniya ne, structural engineer ne. Wani kuma yana nan a kasuwa. Ai kasuwanci yake yi. So kuma daga zarar aiki ya zo yana son ya applying to wai an civil engineering, to ba zai yiwu ba.
Na'am.
Dole ka je construction company ka tsaya ka koyi aiki.
Eh, dole kawai ka tsaya Kuma a koma makaranta.
Yauwa, ka je ka tsaya ka koyi aiki. Yauwa.
Na'am.
Kan ka graduating ka zo ka koyi aiki. Ni shi yasa ka ga na yi ta fafutuka ban zauna ba. Yawo construction company, construction company.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, na yi can, na yi can.
Na'am, yanzu dai idan na fahimci ka samu experience daga kamfanonuwa daban-daban wanda ka aiki da su.
Na aiki da wani kamfanonuka daban-daban. Yauwa, kusan tun daga kan 2016 har zuwa yau.
Na'am.
Ban zauna ba. Daga construction company aiki, aiki kawai. Yauwa, shekara na 3 a refinery na Dangote.
Na'am.
Kafin nan na yi shekara 1.5 a nan Obajana Cement a construction na line pipe da suka yi.
Na'am.
So Abuja yanzu ina neman kusan shekara 3 a cikin.
To masha Allah, daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar Najeriya?
Saƙona ga al'ummar Najeriya shine a yi ƙoƙarin da ba wa dama wa injiniyoyi, musamman gwamnatocinmu da 'yan siyasanmu, a rinƙa ba wa injiniyoyi irin namu dama.
Na'am.
Yauwa, in dai za ba mu, a rinƙa ba mu dama. Sun san yadda za su yi su samu injiniya ɗin.
Na'am.
Yauwa, ba wai kawai kana da project ka je ka ɗauko shi kawai ka zo ka ga architecture ka yi me ba.
Na'am.
Akwai yadda za ka yi ka san wannan structure engineer ne ko mene.
Na'am.
So aikin da ya kamata za ka ba wa injiniya ne ka ba ya je kan hannun injiniya, architecture daban. Architecture aikin sa ya zana ma ne kawai ka miƙa shi sai ka ba civil engineer.
Na'am.
So in dai za mu samu dama irin matasan injiniyoyi a Najeriya, lalle lalle muna da rawan da za mu taka sosai.
Na'am, to muna godiya sosai. Masu kallo, an ce laifin daɗi ƙarewa. A yau dai mun samu bakoncin shi Injiniya Shehu Muhammad, wanda yake ya kawo, mun ga abubuwan da ya kawo musamman a kowane lokaci, kuma idan ana neman shi za a iya zuwa gidan wannan talabijin ɗin domin samun inda yake da kuma irin ayyukan da yake ta yi, wanda kai tsaye za mu ba da waɗannan shaidu da duk abin da ake da buƙata. Za mu dasa aya a nan kuma sai wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai abokan aiki na suka taya shirin ya zo muku, kama daga masu naɗa, masu tacewa, wanda suka sadar da ni da ku duka, muke muku fata alkai tare da fatan za mu cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.